Zama da shi suka ƙi a yi muƙabalan nan. Gwamnati ya ci gaba da wannan su'ul adabi din, gwamnati ta kama shi har sai da ya gidan prison so biyu. In ba za ku mance ba, dukkan wahabiyan Najeriya suka yi gungu suka taho jihar Bauchi, a zatansu suna faɗa da mu ne saboda Dr. Jaki ɗan uwansu ne, suka zaɓi Dr. Jaki suka juya wa manzon Allah baya. An yaka? To da Allah ya kira Dr. Jaki dan ya hukunta shi, akwai wanda ya bi shi yanzu dan ya gwada masa soyayya? Dan ka gane ba a ja da lamarin manzon Allah. Kun ji ɗaya a cikin su? Akwai daga cikin su malamin su da muna da audio ya fito ya ce, kun ga ba su ba da Dr. Jaki ba ko sun ba da shi? Akwai malamin su da ya fito yana kalman albarka, aka tambaye shi aka ce malam manzon Allah yana da albarka? Ya ce na gaya muku wane bai da albarka. Maganar tana nan. Sun iya ɗaukansa sun bayar an hukunta shi? Mun samu nawa? Biyu. Akwai ɗan gidan Gumi da shaidan wa shahida shahidun min ahliha, ɗaya daga cikinsu ya fito akan qadiyatu raziyati yawmil khamis. Wannan hadisin ɗan gidan Gumi ya fito yayi baƙaƙen maganganu, su'ul adabi da jawo ayoyin da suka sauka akan gumaka ya ajiye su akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su da bakin su suka ce yayi rashin ladabi a janabin manzo Allah. Sun ɗauke shi sun mika shi? Ba su ɗauke shi sun mika shi ba. To mu dawo kadiyan nan, sai wani yaro a Kano ana ce masa Lawan Triumph. Kadiya ta farko da ya tashi, ‘yan uwa, sai ya yi wa manzan Allah wato waɗansu irin baƙaƙen maganganu. Ya fi na farko daga cikin maganan da ya faɗa, akwai kadiyar da ya ɗauko wanda suke yaɗawa. Ku ji kadiyar daga farko, kadiyan fitsari a tsaye. Da ya tashi sai ya ce ana cewa wane ya yi fitsari a tsaye, mu muka faɗa ya yi fitsari a tsaye? Ba mu muka faɗa ba, a Bukhari da Muslim suka rawaito. Wanda kadiyan nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bawalinsa qa'iman, malamai sun tattauna sun sani. Hadisi ne guda biyu. Ɗaya hadisin sai da tuna Aisha tana cewa duk wanda ya ce manzan Allah yana fitsari a tsaye ƙarya yake. Wancan hadisin kuma wani ne sahabi aka rawaito ƙwaya ɗaya ya faɗi wani hala so ɗaya da manzan Allah ya samu kansa a halin iddirari ya yi so ɗaya. Tun daga nan bai ƙara rawaitowa manzan Allah ya yi ba, amma su sai suka mai da yin bawali a tsaye sifan manzan Allah da'ima. Wannan abin da ya fito ya yi, sun hukunta shi a kai? Ba su hukunta shi ba. Muna nawa? Ɗaya ko a ɓangaren wannan shi wannan yaron Lawan Triumph ɗaya. Abu na biyu, ya fito ya yi maganan cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kalma wane wane yana zagi, shi ma yana zagi. Kalman yadda kuka jaka ya kira sunan annabi ya ce yana zagi. Muna biyu a kansa. Na uku ya fito ya ce akwai Ummu Haramin, ya ce ya zo a hadisi tana zuwa tana kwanciya akan cinyar manzan Allah. Aka ce masa fito yadda gurin da hadisin da aka ce tana kwanciya akan cinyar manzan Allah, ya fito da shi? Na huɗu abin da ya yi, ko in ce abu na uku, ya fito ya ce batun kwarkwata. Ya ce ai kwarkwata da kuke gani wannan abun ba wani abu ba ne, al'ada ne na Larabawa, kaman faso ne a gurin mutane. Yanzu ka zo wajen Sudan ka ce musu wai ga wani shugaba ya yi faso, suka ce ai wannan ba komai ba ne. Haka ya faɗa. Sai ya ce to haka halin kwarkwatan nan da ake gani wannan ba wani abu ne, al'ada. Sai muka kama shi a wani bidiyo yana cewa ga wani sahabin manzon Allah ya yi rashin lafiya, da ya yi rashin lafiya kwana da kwanaki kansa ya yi kwarkwata saboda baya wanka, har sai da aka kawo shi gaban annabi. Kaga yanzu a wannan jawabin kwarkwata a gurin sa ne kazanta ne. Sai kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tabbatar da kansa da kwarkwata. Yayi wannan maganar ya tabbatar wa manzon Allah kwarkwata. Aka fito muka yi ca muka nuna musu wannan abin da kuke yi na cin fiska wa sayyidina Rasulullahi ba daidai ba ne. Sun iya ɗaukansa sun ba da shi? To da yake kun san Allah shi haka yake. In kana taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato guba ne, an gane, yusri kalbal muzi, yana tafiya cikin zuciyan wanda yake cutar da manzon Allah bai sani ba. Kwatsam kwanan nan saboda faɗa da yan dariƙa da gaba da yan dariƙa da duk abin da ɗan dariƙa ya riƙe su a gurinsu sun yi rantse sai sun yaƙi wannan abun ko da abun manzon Allah ne. Kawai sai zo yana magana sai ya ce yan ɗariƙa suna cewa wajen maulidi an haifi manzan Allah da kwalli, an haifi manzan Allah da yankakken cibiya, an haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya, kuma haka yake.
Abun ma ya baka. Manzo Allah an haife shi sallallahu alaihi wasallam da kwallinsa, an haife shi da kaciyarsa sallallahu alaihi wasallam, an haife shi babu kazanta da irin yake biyo wanda aka haife shi, duk wani ɗa kazanta yana biyo shi banda Annabi Muhammad. Ya faɗo duniya sallallahu alaihi wasallam kansa yana ɗagawa, ya ɗaga kai sama yana yi wa Allah godiya, ya ɗaga hannunsa sama ishara na dukkan wani girma ya tare, yanzu ba wani mai girma sai ni Annabi Muhammad. Wannan bawan Allah da ya tashi dan bakinsa sai ya ce, a suna cewa an haifuwa ne da kwalli a idansa da yankakken cibiya da kaciya. Ya ce to ai wannan ba wani maziya ba ne, abin da yake akwai da tumaki ma ana haifansu da kwalli a idansu. Naqilul kufri laysa bikafirin. Me ya kai to kafircin wani ba kafiri ba ne, kafircin sa muke ya kai tuwa. Allah ka shaida mun barranta. Ya buɗi baki ya ce tumaki ma ana haifansu da kwalli. Kai ka tafi, ya ce ya motsa gaba, ka tafi asibiti ka samu ungozomomi za su gaya maka ko wanda ake haifansu arna ma ana haifansu da kaciya, za ka ga gabansu wai ya takure haka ko wani abu. Ƴan uwa, a ka'idan mu da muka sani, malamai yaban annabi za ka yi, yabo za ka yi, za ka faɗi girman annabi. Malamanmu suka ce zinil qawla in hawalta madaha Muhammadin fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaiz. Yaban annabi za ka yi, suka ce, amma ka auna a cikin yaban ma ka auna lafuzanka. Fa fi kulli qawlin, domin akan kowace magana mustahil, akwai abin da ya koru ba za ka iya gaya wa annabi ba, wa jaizu, abu ne jaizi ba za ka iya gaya annabi ba. In ba ku misali, Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake cewa manzo Allah, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wannan babban annabi ka ji tsoron Allah. Ba Allah ba ne ya gaya manzo Allah. Kai yanzu da zaka zo ka kalli annabi ka ce manzon Allah ka ji tsoron Allah, ka zama arni. Saboda ga Zulkuwaisira, Zulkuwaisira malamin wahabiyyan da haka ya gaya wa annabi, ya ce wa manzo Allah ittaqillah. Manzo Allah ya ce masa aya amanillahu ala ahli al-ardi wala ta'manuni, Allah ya amince da ni, ku ku amince da ni, ni kake cewa in ji tsoron Allah. Manzo Allah ya tofin alatsi ne, shine ya musu albishir din wahabiya za su fito a tsatsansa. Yace innahu yakhruju min didi hadha qaumun yaqiru salatukum ma salatuhu ma salatihim wa siyamahu wa salatuhu ma salatihim wa siyamahu ma siyamihim wa komai nashi wa amalahu ma amali. Manzo Allah ya ce wannan a tsatsansa za a samu wasu mutane in kaga sallan su sai ka raina sallan ka, in kaga azumin su sai ka raina azumin ka. Manzo Allah ya ce yaqra'una alqur'ana wa la yujawizu ala jarahu, zaka ji suna karatun alqur'ani amma karatun alqur'anin baya shige makogaran su, inji manzo Allah. A sifan mutumin kuma kun san mutumin, al-Imam al-Bukhari ya ce mutumin ya zo mahalukun rasi, ya aske kai, na ci'ul jabinu, goshinsa ya fito dara-dara, kasul liyati, ya cika gemu, mishan barul izari, ya dangala wando.
Suna nan muna ganin su.
Abukari, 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 Abukari haka yake, ba a Jawahirul Ma'ani ba, Abukari. Ka je ka duba, an babu ka ce ƙarya muke. Wannan mutumin aka samu, to ku duba shi wannan yaron Lawan Triumph da yawa annabi wannan, ku kalli goshinsa, ku kalli gemu, ku kalli kafan wandansa. Na rantse da Allah bai da bambanci da Zulkuwaisira. To abin da zai ba ku mamaki yanzu da mu da aka samu waɗancan da suka yi barna a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam muka yadda muka ba da su, wai me yasa wahabiya duk wanda ya barna a cikin su in dai ya taba janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya biya musu buƙata, ko za a yi goro da mari ba za su iya ba da shi ba. Mu ba cewa muke a ba da mutum wai dan muna kyamansa kace su zato suke yi. Ka san abin da suka zata? Sun sa zagin Shehu Tijjani. Shi Lawan Triumph din yana yi, yana karatu, yana zagin Shehu Tijjani, a zaton su wannan zai fusata mu. Mu kuma in kuna neman abin da muka ji daɗi dan ya bayyana mana jahilcin ku da dabbancin ku da rashin sanin ya kamata ku, shine karatun Lawan Triumph. Saboda mu daɗi muke ji. Shehu Abbas Sadauki yana nan ya tura shi, baya iya jan layi biyu daidai. Da ana kallon sa malami, ashe sai muka ga ashe saman biri ne. Ka san biri ne in yayi sama sai ya ce ai na maka wayo, yanzu ba za ka iya ba, ni babban mutum ne. Daga kaya haka kafin ka fara kallon komai ya kaga gwalaken sa waje, ya rahmukumullah, kaga saman sa ba ta yi masa amfani ba. To shi Lawan Triumph da ashe muna kallon sa a sama, ashe saman biri ne. Sai ya zama na karatun Jawahirul Ma'anin muna jin daɗi, ana tona wa wahabiya asiri.
Ba su iya ja daidai ba a cikin Jawahirul Ma'ani. Sai ka ji ya zo ya ce maka ai Jawahirul Ma'ani akwai budurci da budurwa a Jawahirul Ma'ani. Ga baitin ma da kwanan nan jiya na faɗa, ya zo yana magana wai marartu bi hubbil Mustafa duna gairi marartu. To fa irin wannan karatun, wannan wani me zai dame mu? Shi in ka zagi Shehu Tijjani, abu ɗaya ne ka'idar da muke baku kullum. Muna faɗa ba don muna shakkan kowa ba. Shi ba wahabi in bai taɓa ka ba, kar ka taɓa shi, ba ruwanka da shi. Ka so annabi, shi yake annabi, ka rabu da shi. A littafin sa ake rubutawa.
Zai gani.
In bai zage ka ba, kar ka zage shi. In bai taba malamin ka ba, kar ka taba malamin sa. Amma abu ɗaya ne, in ka zo ka taba Shehu Tijjani, dama mu ba mu ce dole sai ka yadda da Shehu Tijjani ba, kamar yadda ba wanda ya isa ya sani yadda da Ibnu Taymiyya, bai isa ba. Ba kai ko akwai haka, ni ma ba zan saka ka yadda da Shehu Tijjani ba. Abu ɗaya ne, in ka taba Shehu Tijjani na ji zafi, ba kai zan rarumo ba, Ibnu Taymiyya zan rarumo in shaƙi. Ba haka ba ne? To amma matsalar shine sun kasa gane wani abu. Da suka ga sun taba Shehu Tijjani muna musu dariya, mun san jahilai ne. Sun taba Shehu Ibrahim muna musu dariya, mun san jahilai ne. Sun taba malaman mu muna musu dariya, mun san jahilai ne. Sai suka ce wai me za su yi su fusa ta yan dariƙa? Wata gaba ce in ka soki ɗan ɗariƙa a jikin wannan gaban sai yayi ihu, ba zai taba zama ba wannan gaba. In dai wannan gaban ba ta da lafiya a jikin ɗan ɗariƙa, to wannan ɗan ɗariƙa kaman babu shi ne. Da suka laluma suka laluma, sai suka ce Annabi Muhammad. Dan haka dan su bata mana rai sai su hari annabi. Yau yan uwa, maganar da ake yi, sai gashi abun mamaki, abun kunya da ya tabbata wahabiya, la'antar Allah ta tabbata akan ku, ya ƙare ya zama na cewa an tabbata ku maƙiya annabi ne. Dan uwanku ya gaya wa manzon Allah wannan, ku fito ku zaɓi Lawan Triumph akan Annabi Muhammadu, ku zaɓi Lawan Triumph. Har da wanda yake cewa Profesa Makari, muna da audio da ake zuwa duk wanda ya zagi annabi kai kake zuwa ta ƙasa kana bi kana belin su kana kwato su. Sai gashi shine jagaba a gidan gwamnatin Kano ya je Lawan Triumph ya zagi annabi dan ya ceci Lawan Triumph. Lawan Triumph akan manzo Allah. Duka abun mamaki, jiya an danna muku maganar Sani Rijiyar Lemu, ya fito ya ce wannan aƙidar ta Lawan Triumph da ake so a kama shi yanzu, su dai kawai sun fahimci suna so, ana so ne a dinga musu ɗauki ɗaya ɗaya a dinga kama su saboda duka aƙidan su ce. To amma karɓi kalla ka sa abun mamaki, ba batun aƙidan ku ba ne. Duk in aƙidan ku ce, abin da muke faɗa, kowane mutum ɗaya a cikin ku ba fitowa za ka yi ka ce aƙidan mu ba ne kai shiru, a'a, dan mu gane kai cikakken ɗan iska ne. Abu ɗaya za ka yi, lafazin da Lawan Triumph ya faɗa na 'ya'yan tumaki da 'ya'yan arna ya jingina wa mu'jizar annabi, kai ma shi za ka zo ka faɗa. In ka maimaita abin da ya faɗa sai ka ce to wannan ne aƙidan ma, nan ne za mu gane ka cika shege na gaske. Amma an ka zo ka ce wai a wannan aƙidan mu ne, to aƙidan ku ne, me yasa baka faɗa ba? Faɗa abin da ya faɗa, faɗa in gaskiya ne ka faɗa, sai ka faɗa. Ba wai zuwa za ku yi ku ce aƙidan ku ba. Kuma alhamdulillah duniya yanzu ku ji shaida daga bakin su, sun yadda sun amince wannan aƙidar ta zagin manzon Allah aƙidar su ne. An musu sharri kun mun ce makiya manzon Allah ne, mun zalunce su. Su suka fito suka ce aƙidan nan da aka jingina wa manzon Allah aƙidar su ce. Kuma yanzu yan uwa, duk wannan maganar da ake yi, sai ya zama na kawai Lawan Triumph ya zo sai ya ce ai wannan mu'jizar da kuke jingina wa wane wane, wannan ba wata mu'jiza ba ce, ana haifan awaki da ita, ana haifan 'ya'yan arna da ita, uzu billahi. To dan girman Allah ya uwa, yanzu a cikin dabbobi wanda Allah ya akwai jaruman dabbobi ko babu?
Akwai.
Akwai?
Akwai.
Amma za a iya nuna wani mutum a ce maka wane, yanzu zan iya nuna Shugurani in ce Shugurani jarumi ne. Idan na ce Shugurani jarumi ne, sai na ce zaki ma, sai na zo na ce ka ai to wannan ai ba wani abu ba ne, ai kai biri ma jarumi ne. Da Allah da Annabi, zaki Shugurani ne ko ba zaki sa?
Zagin zakai.
Idan ka nuna wani a waje, wani mutum ne mai wafa'i, mai cika alkawari, sai ka ce kai wani akwai cika alkawari. Ina tsaye kawai sai na ce maka to me wani cika alkawari? Kare ma yana da cika alkawari, kuma karen yana da cika alkawari ko bai da shi? Zagin sa ne ko ba zagin sa ne? To lokacin da aka zo aka ce an haifi manzon Allah da kwalli, an haifi manzon Allah da kaciya, sai ka buɗi baki ka ce ƴaƴan tumaki ma ana haifan su da ci, arna ma ana haifan su da kaciya. Tsakani da Allah, wahabiya inda ku ba la'anannu ba ne, ba fasikai ba ne, matsiyatan bayi. Zagin annabi yayi ko ba zagin annabi ba?
Zagin annabi yayi.
To magana ce guda ɗaya, alhamdulillah gwamnatin Kano ta naɗa shura kwamiti an zauna. Kun san da yake sun gano tarkon da yake ciki. Ɗazu na ga wani su Ɗaya daga cikinsu, wani ana ce mai sarkin barista waye, yana magana, mu wannan kwamitin da aka naɗa ba mu yadda ba, saboda 'yan ɗariƙa su takwas ne, sannan kuma aka kawo a wahabiya su uku, aka kawo 'yan ba ruwan su uku. To ka kaddara ma 'yan ɗariƙa su 1000 ne, in kai ɗaya ne kake da gaskiya, ai ba yawan mutane ba ne, gaskiya ce za ta yi rinjaye. Ba haka ba ne? In 'yan ɗariƙan Kano ne suka taru a gurin, in yana da gaskiya, gaskiyarsa za ta ƙwace shi. Ba abun a yawan 'yan ɗariƙa ko a yawan 'yan izala yake ba. Kuma kaga abun sai ya mai da shi kamar ƙuri'a. To misali 'yan izalan suna nan da yawa, in duk 'yan izalan Najeriya ne suka zamanto sun halarci gurin, sai su canza zagin da Lawan Triumph yawa annabi? Ba za su canza ba. To magana ce guda ɗaya sai suka canza. Duk za ku ji sirri lemu suna ta kewaye kewaye. Mu abin da muke faɗa abu ɗaya ne muke faɗa. Wannan abun a ce mana hadisai ne da ifai, in an ce mu kawo su a littafi za mu kawo hadisai da ifai. Fasikai, mujrimai, 'ya'yan bayi, akan hadisi da ifi muke magana da ku. Inda Lawan Triumph da ya zo ya ce an ce an haifi manzan Allah da kwalli, an haifi manzan Allah da kaciya, sai ya ce amma waɗannan hadisan ba su inganta ba. Dala me na zagi a nan? Akwai wanda zai kalle shi? Ba wannan ba ne rikicin mu da ku. Rikicin mu da ku da ya ce ana haifan tumaki da arna, a haka kuma ya jingina da kalmar lamarin manzan Allah. Wannan abin da aka yi wa Abdul Jabbar tsiye, aka ce Abdul Jabbar buɗe, shi muke so a yi wa Lawan Triumph. Kalman ana haifan wane yanda ake haifan 'ya'yan awaki, ana haifan wane yanda ake haifan 'ya'yan arna, buɗe littafi ka kawo mana. Magana ta cikin minti, kuna cewa minti 10, muƙabalan minti 1 ce. Dukkan ku ku zo ku haɗa kanku gaba ɗaya ku kawo. In kun kawo ga yanda manzon Allah ya faɗa ko yanda Allah ya faɗa haka, kun kwaci Lawan Triumph. In ba ku kawo wannan ba, yana nan ya tabbata ya zagi Annabi Muhammadu. Kuma sai an hukunta Lawan Triumph yanda aka hukunta Abdul Inyas, sai an hukunta Lawan Triumph yanda aka hukunta Aminu Sharif, sai an hukunta Lawan Triumph yanda aka hukunta Malam Abdul Jabbar. Idan kun taru gaba ɗayan ku kun gwada a nan duniya za ku iya kwatansa, kun hana a hukunta shi, za ku hana hukuncin Allah? Allah zai hukunta shi. Muna muku albishir da wannan. Dakta Jaki da kuka kawo mai ɗauki, Allah bai hukunta shi ba? Ina ƙarfin naku? Babu. Don haka wannan shi ne abin da muke faɗa, muke kira. ‘Yan uwa Muhammadawa masoya manzo Allah. Allah yana faɗa wa sahabban manzo Allah. Ku ji nan ayar da kyau. Allah ya ce fallazina amanu bi, waɗanda suka yi imani da annabi, wa azzaruhu, suka taimaki annabi, suka kambama shi, suka ɗaukaka lamarinsa, wa nasaruhu, suka taimake shi, wattaba'un nuran lazi unzila ma'a, suka bi hasken da aka saukar wa manzon Allah na shiriya, ula'ika humul muflihuna. Allah ya ce waɗannan su ne masu dacewa duniya da lahira. Allah sai ya ce azzaruhu, suka girmama annabi, wa nasaruhu, suka taimaki manzo Allah. Cikin suratul Fath Allah ya ce mana inna arsalnaka ya rasulullah, ya hakika mun aiko ka shahidan, ka zama mai shaida, wa mubashiran, ka zama mai albishir, wa nazira, ka zama mai gargaɗi. Allah sai ya ce lituminu billahi, domin mutane ku yi imani da Allah, wa rasulihi, da manzon Allah, wa tu'azziruhu, aha, wa tu'azziruhu, ku ji kalmar nan, wa tu'azziruhu, ku faɗa, wa tu'azziruhu, wa tu'azziruhu, wa tu'azziruhu, wa tu'azziruhu. Haka Allah ya faɗa, wa tu'azziruhu. Malam ta'aziri, ka taimaki annabi, ka kambama lamarinsa, ka ɗaukake shi, wa tuwaqqiruhu, ku girmama mun annabi. Allah sai ya ce wa tusabbihu bukratan wa asila, ni kuma ku dinga mun tasbihi, amma iya safa da yamma. Amma da ya tashi kalman wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, sai bai ce safa da yamma ba, sai ya barka kawai. Girman annabi, ko bacci kake yi ana buƙatar sai ka girmama annabi. Sai yasa gaskiya, baccin gaskiya ma an ka shiga kabari, abin da za a fara tambayar ka kana shiga kabari, mala'iku za su ɗaga ka, suna ɗaga ka daga wannan baccin gaskiyan, za su ce maka, za su nuna maka annabi. Ma taqulu fi hadha al-abdi ko fi hadha ar-rajul alladhi bu'isa fikum, me zaka ce akan wannan babban bawan da aka turo muku? To a lokacin duk abin da kake faɗa akan manzon Allah, wallahi sai ka maimaita. Kamar Dr. Jaki da ya mutu, ana sa shi a kabari, ana nuna mai annabi, me zaka ce? Kun san me zai ce? Oh, wannan ne wanda bana neman taimakonsa. Mala'iku za su ce okay, baka neman taimakon. Abin da zai faru kenan.
Shi ma Lawan Triumph da su Sani Rijiyar Lemo da sauransu da aka sa su a cikin, suna mutuwa an sa ku a kabari, wallahi tallahi sai kun maimaita wannan kalmar da kuka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce cikin suratul Hujurati, barkuji wannan ba wai da ni da kai ake yi ba, ba wai da iri na da irin ka ake yi ba, ana magana ne da irin su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Wata rana Sayyidina Abubakar ya zo, dan ku gane girman hatsarin, ya zo ya zauna, sai wani abu ya dan shiga tsakanin su tare da Sayyidina Umaru a gaban manzo Allah. Sai Sayyidina Abubakar ya dan daga murya, Sayyidina Umaru sai ya dan daga murya. Sai Allah ya ce musu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga muryoyinku sama da muryan manzon Allah, wala tajaru lahu bil qawli kajari ba'dukum li ba'd, kar ku dinga bayyana muryoyinku kuna magana da annabi kamar yanda Sani Rijiyar Lemu yake magana da Jafaru, ya ce Jafaru, Jafaru ya ce Sani Rijiyar Lemu, misali haka. Kar ku yaka. Wala tajaru lahu bil qawli kajari ba'dukum li ba'd. Allah ya ce an tabata malukum wa antum la tashkurun. Aikin ku duk sai ya ruguje ba tare ma da kun sani ba. Allah sai ya ce innal ladina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Masu kasa kasa da muryansu a gaban Annabi Muhammadu su ne wanda Allah ya yi kilikin ɗin takawa a zuciyarsu, aka jarraba ta, aka ga ta zauna. Kun san ƙarfin imaninsu? Wai ƙarfin imani a lokacin shine rashin ɗaga murya a gaban Annabi Muhammadu. Rugujewan imaninka ɗaga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba wannan girma fa. Allah sai ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun. Masu kiranka ta bayan gini suna cewa ya Muhammad, Allah ya ce waɗannan ba su da hankali. To dan Allah ya kuwa dalilin ka wannan ayar, kuna ganin cewan sahabban da murya ba sa iya ɗagawa a gaban manzon Allah su ne za su zo ana maganar manzon Allah, an haifi manzon Allah kaza, su ce ƴaƴan tumaki ana haifan su haka? Ku ji tsoron Allah wahabiya. Ina ma da a ce wannan bawan Allah da ya yi wannan abun ya yi yunkuri ya tuba, da ya fi masa alkhairi. Kun ji wannan yan uwa? Bari ku ji wata kissa mai abun mamaki. Sahabban manzon Allah, kun san Larabawa suna da raƙuma, sai suna tseren raƙuma, ana tsere, ku ji nan da kyau uwa, suna tseren raƙuma, sai aka zo kan taguwar manzan Allah, sai aka ce za a yi tsere da taguwar manzan Allah. Ita kuma taguwar manzan Allah, duk wani taguwa da ya yi tsere da taguwar manzan Allah, sai taguwar manzan Allah ta shige taguwarsa. Sai wata rana kawai aka samu taguwar wani balaraban ƙauye, ana tsere da taguwar manzan Allah, sai ta shige taguwar manzan Allah. Kun san sahabbai kawai sai suka dinga suma, saboda kawai a wajen tsere wata raƙuma ta shige raƙuman manzan Allah, sai suka dinga faɗi har da masu suma suna na ƙato rasulillah, na za a tsere wa raƙuman manzan Allah, za a tsere wa raƙuman manzan Allah. Yanzu waɗannan sahabbai yadda suke son manzan Allah su ne za su ga annabi irin wannan maganar da Lawan Turabi ga annabi. An zo ƴan uwa, Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukan duniya, shugaban wahabiyawan duniya, ya zo da ya zo wata rana zai shige, za a shige da jakin manzo Allah. Allah ya ƙara wannan jaki yarda. Sai ya haka da hancinsa, sai ya haka ya toshe, sai ya haka. Sahabbai sai suka ganshi, da suka ganshi suka biga hannunsa suka ce masa lanatunu himari rasulillahi adiyabu minka, kashin jakin annabi ya fi ka kanshi. In ji sabon annabi, kashin jakin manzan Allah ya fi maƙiyin manzan Allah kanshi. Dan girman Allah wa bawabiya zai yadda da haka? Manzan Allah ne girmansa ta kai idan an je yawmun nahari annabi zai soke dabbobi, zaka ga kowace raƙumi tana miƙo wa manzan Allah wuya, tana so a ce ita annabi zai soke. Raƙumi yana miƙa wuyansa yana son a ce shi manzan Allah zai soke. Kuna ganin me cewa annabi irin wannan maganar da Lawan Turaye ya gaya masa, da irin maganar da Jaki cewa ba sa son taimakon annabi, kuna ganin za su iya ba da ransu don kare annabi Muhammadu? To yan uwa, abin da yake akwai, duk da Shoburani yana nan, a yi mun afuwa, Shoburani zan sauka yanzu insha Allah ba da jimawa ba. Dalilan da ya jawo, bari ku ji ga illan su, ga illan wahabiya. Wannan dalilan shi ya jawo wahabiya suke fadawa garaurawa cikin ramin taba annabi Muhammadu ba sun sani ba. Dalili na farko, ku dinga bina. Dalili na ɗaya shine rawar da izala ta taka, salafiya ta taka gurin taswiyatul rasuli bisairin nasi, Daidaita annabi da sauran mutane. Ba wahabiya ne zai maka magana sai ya ce maka manzo Allah mutum ne kaman kowa, bai da bambanci da kowa. Wannan abun sai ya cutar da su mummunan cutarwa. Daga ran da kace annabi mutum ne kaman kowa, ka sani kuma kun ga, ku saurara ku ji, kun ga wannan ƙofar, wallahi tallahi ina rantse muku da zatin Allah, malam dan Allah ku sa kawai ku daina surutu. Babu ran da wahabiya za su dawo daidai akan lamarin manzon Allah sai sun kulla wannan kofan ganin annabi Muhammadu mutum kamar kowa. Sharrin su duka yana cikin wannan ƙofa, sai sun kulle shi. Annabi Muhammadu ba mala'ika ba ne, muna faɗa. Annabi Muhammadu ba aljani ba ne, muna faɗa. Amma annabi Muhammadu mutum ne, amma kaman ka ƙarya kake. Annabi Muhammadu mutum ne amma ba irin ka ba. Muhammadu basharu fa innal miska ba'du damil Ghazali, sallallahu alaihi wasallam. To bari ku ji dalilin da yasa muke faɗan wannan. Ga wani bidiyo, ƙananan yara, ƙananan yara wahabiya ta ba su dama suka je suka hau kan mimbari. Da suka hau kan mimbari suka zama to suna iya yarko magana, suna gaya wa annabi da sunan waisu. Yaron da fa gaba ɗayan gala shi bai shiga shekara 30 ba, bai iya jan baki daidai ba. Shekarar jiya aka nuna mun wannan bidiyon. Gani na da yaron kuma bai shige sati ɗaya ba, ban san shi ba ni a wani gari yake, a Gombe yake ko a ina yake, Allahu alamu, ko dan nan Bauchi ne, Allahu alamu. Amma bari ku ji me yake gaya wa annabi, bari ku ji da kunnuwan. A saurara, a saurara, bari a saurara, a saurara da Allah, a saurara, a saurara. Kun ji me ya ce? Na san kila ba kwa ji. Yace ya kira sunan Sayyidina Rasulullah, ya ce mutum ne kamar mu, bambancin mu da shi shine ana masa wahayi, Allah ne ya faɗa ba mu ba. Yace wane yana kaki kana kaki, yana ba haya kana ba haya. Gashi yanzu abin da yake faɗa, yana tarawa da mace kana tarawa da mace. Manzo Allah fa. Gashi gashi gashi, ya kamata a ce wato waya ce ba ta da ƙara da ya kamata a ce an ji, amma maganar da suke faɗa kenan. Wanda yan uwa bari ku ji akan kadiyar manzon Allah mutum kamar kowa. Ka san idan ka ce manzon Allah mutum kamar kowa, me kake faɗa? Abin da kake faɗa fa shine a cikin kowa akwai ɗan caca, a cikin kowa akwai ɗan zina, a cikin kowa akwai ɓarawo, a cikin kowa akwai ɗan luwaɗi. Sai ka zo ka ce manzo Allah mutum kamar kowa, anya lafiyar ka kalau? Ayoyin Qur'ani duk gurin da ka ji Allah ya gaya wa manzon Allah cewa kulinna ma ana basharun mislukum, ka ce ni mutum ne irin ku, zaka samu ana cewa manzon Allah ya gaya wa kafirai ne. In kuma ka ji manzon Allah ya ce ni mutum ne irin ku a cikin Alkur'ani, ba yana yi da mumine ba, yana yi da kafirai ne. Duka daga Bakara har Nasi ka je ka kawo in akwai wani guri da manzo Allah, ko daga Fatiha har Nasi, guri da manzo Allah ya ce wa sahabbansa ni mutum ne irin ku, ka kawo gurin da kafirai ake yi. Kai kafiri ne. Abu na biyu, al-Imam Bukhari ya rawaito hadisi, hadisin Sayyidatuna Aisha ɗaya ba, hadisin Sayyiduna Anas biyu, hadisin Sayyiduna Abu Huraira uku, da sauran sahabbai, da hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Manzo Allah yana cewa ana lastu ka hay'atikum, ni ba mutum ne irin ku ba. Sahabbai annabi abin da yake gaya musu kenan. A wani guri manzo Allah yana ce musu ayyukum misli, a cikin kuwaye mutum iri na. A wani guri manzo Allah ya ce ana lastu mithlakum ko lastu ka mithlikum, ni ba mutum ne irin ku ba. Amma kun ga wannan ƙofar da wahabiya suka buɗe wa kansu na sharri, kallon manzon Allah mutum irin su. Wahabiya in kuna so ku fita ku rufe wannan ƙofa. Abu na ɗaya ko abu na biyu, wahabiya sun saba da inkari wa duk falalan da aka jingina wa annabi. In ka ce wa bawabiye manzo Allah ba mutum ne kaman ka ba, sai ya ce a ƙarya ne, mutum ne kamana. Manzo Allah iyayensa yan aljanna ne, za su ce maka ƙarya ne, iyayensa ba yan aljanna ba ne. Manzo Allah baya fitsari a tsaye a yawan al'adansa, za su ce ƙarya ne, al'adansa fitsari a tsaye. Manzo Allah ya ga Allah, bawabiye zai ce maka ƙarya ne, bai ga Allah ba. Manzo Allah yana da albarka, zai ce maka ƙarya ne, bai da shi.
Manzo Allah ana tawassuli da shi, bawabiya zai ce maka ba a tawassuli da shi. Ana neman taimakon manzon Allah, bawabiya zai ce maka ba a neman taimakon manzon Allah. Duk daraja da ka sani in ka jingina wa annabi, bawabiya sai ya inkari. A nan muna faɗa, muna kiran wahabiya, idan akwai falalan manzon Allah ƙwaya ɗaya da kuka taɓa faɗa, ɗan ɗariƙa ya ce bai yadda da wannan falalan ba, ku kawo falala ɗaya ku jingina wa annabi, ɗan ɗariƙa ya ce bai yadda ba. Abu biyu ne mu a sanin mu ba ma jingina wa manzon Allah. Ba ma cewa annabi Allah, annabi ba Allah ba ne. Ba ma cewa annabi dan Allah, Allah bai da ɗa, annabi ba dan Allah ba ne. Da'amat da'athu nasara fi nabiyihim wa kun bima shi'ta madan fihi wahtakimi fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuqribu anhu nadiqun bi fami fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khayr khalqillahi kullihim. Wannan shine matsayin manzon Allah a gurin annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne, amma duk matsayi da ka sani annabi yana sama da wannan matsayi. In ka bashi baka bashi haƙƙinsa ba. Kar ku zata mu da muke jin muna son manzo Allah, mu masoya manzo Allah, wai ku ɗauka hatta mu masoya annabi muna yi wa annabi wata alfarma ce. Ba alfarma, annabi ne yayi mana alfarma. Ka gode wa Allah da Allah ya saka cikin masoyansa. In ka so shi kai ka ƙaru, in ka juya masa baya kai ka cutu. Shi kan Allah Tabaraka wa ta'ala zakkahu wa daharahu wa a'lahu. Allah ya tsarkake shi, ya kambama shi, ya ɗaukaka shi. Annabi ya shiga duk tunaninka. Wanda ya so annabi shi ya ƙaru, wanda ya juya wa annabi baya shi ya cutu. Don haka ya ku wahabiya, muna gaya muku da ku ji tsoron Allah. Wannan abin da yake fita a cikin ku, billahi allazi la ilaha illa huwa, sharrin nan ɗaya bayan ɗaya sai ya haɗiye ku, domin Allah ya fi kishin manzon Allah akan ku. Kai Allah ya fi kishin manzon Allah akan duniya, duniya kaf Allah sai ya bambame ta in dai za a taba masa annabi. Bai dame shi ba. Ya kamata mutane su kiyaye. Don haka wannan shine illan su na biyu. Duk daraja an ka jingina wa annabi bawabi yana faɗa da ita. Abu na uku, yan uwa, suna isqatu manzilatihi bi da'wa iqamati tauhid. Duk daraja na annabi, kana jingina wa annabi wata daraja, sai su ce maka tauhidi tauhidi, sai su wurgar da wannan darajar su ce annabi bai kai ba. Da sunan tauhidi sai su ruguje maka annabi. Ana neman taimakon manzo Allah, a wannan babun tauhidi ne, ba a neman taimakon manzo Allah. A sai ka ce to ba a neman taimakon kowa sai Allah, saboda Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ku ji nan da kyau, ba gaskiya faɗa ba. Mun yadda sadaqallahu alazim, Allah ya yi gaskiya, amma iskalin fahimtar da kai wa ayat daidai ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shi take nuna kar ka nemi taimakon annabi. To in kar ka nemi taimakon annabi ne da Allah ya ce kar ka nemi taimakon, ba a neman taimakon kowa sai shi. Allah ai bai ware ba ko? To in ka zo in wani bala'i ya same ka, kar ka nemi taimakon yan sanda, kar ka nemi taimakon lauyoyi, kar ka nemi taimakon makwabtanka in gobara ya kama ka, in baka da lafiya kar ka je asibiti, in ka faɗa rijiya kar ka nemi taimakon kowa. Duk bala'in da ya same, saboda me? In ka zo sai ka ce iyaka na gudu wa iyaka nasta'in. A nan sai suka kawo wata ƙa'ida, sai suka ce a'a, ai ba ku gane tauhidi ba ne. Abinda ake nufi taimakon da bawa ba zai iya yi ba sai Allah, ka nema a gurin Allah, wanda bawa kuma zai iya yi ka nema a gurin bawa. Aya ce ta faɗa haka ko kai ka faɗa haka ya munafiki? Aya ce ta ce ka nemi taimakon bawa akan abin da zai iya, ko ka'idar ka ce wannan ka'idar su ce. Aya ita kan ta ce iyaka na gudu wa iyaka nasta'in. Ka ce a cire annabi, to yanda ka ce a cire annabi a cire kowa. Wai wani ne yake cewa shi da rubuci, in kun zo faɗuwa sai ku ce Shehu Ibrahim. Sai shi da rubuci ya ce to iko Allah ya ce kuma ba a kiran kowa an shiga musiba. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ai ba mu muka faɗa ba, Allah ne. Shi ya ce kai gaskiya. Yace kana zaune a gidanka sai barayi suka shigo. Da barayi suka shigo kawai sai ka ga wayar ka kusa da kai, kawai sai ka ɗauka sai ka yaka, sai ka ce salamu alaikum yan sanda, da Allah barayi ne sun shigo gidana a kawo min doki misali. Da Allah yan sandan nan Allah ne? Abinda ka shiga cikin musiba ne ko ba musiba ba? Dan me ka bar Allah ka kira yan sanda? Dan me ka bar Allah ka kira yan sanda? Sai ka ji sun ce a wannan musiban ai ba wannan abu ne ba wanda zai iya yi sai Allah tabara, an ba wanda zai iya yi dan sanda zai iya yi. Alan shi Muhammad Nasir, Alan shi Muhammad Nasir, a dawo ta nan, a zaga ta nan. Eh, wato guri ya fara ɗaukar dimi yanzu. Ba Malam Nasiru ba, Sheikh Muhammadu Nasir. Alan a bana kan kalla kai da To a saurara ya uwa, muna mara man da ya bubar da yawan gaisuwa, a zauna, a zauna. Duk wanda ya shigo da Allah ba gaisuwa da ya uwa kawai, saboda ana ɗauke mana abin nan. Lokaci na zai ƙara raguwa saboda da na ɗauka shi Muhammad Nasir ba zai zo ba. Kun san yadda hujja ya buɗe littafin na Allah kaɗai ya san me zai su kwano mana. Ƴan uwa, kuna jin wannan? To don haka suna da da'awan cewan tauhidi duk abin da ya shafi girman manzon Allah sai su rushe shi. Wani ya turo min wani bidiyo na ɗazu, kuna ji? A bidiyon da ya turo min, wai na ce a cikin bidiyon, haba malam, wannan abin da kai ya za ka faɗi wannan maganan, ya za ka ce tauhidin banza in ba girmama annabi? Ga fa istisna'i na sa, tauhidi in ba girmama annabi yana da amfani? Tauhidin banza in ba girmama annabi. Tauhidin ka ba zai amfane ka ban baka girmama annabi. Zakkar ka ba za ta amfane ka ban baka girmama annabi. Duk tauhidin ka ka kai sayyidina Abubakar, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ɗaga murya za su yi a gaban annabi. Allah ya ce an ta haɓaɗa amalukum, aikin ku duk sai ya ɓaci da tauhidin ku da zakkan ku da azumin ku. Ɗaga murya a gaban annabi, Allah ya ce wa antum la tashkuruna. In akwai wanda ya kai sayyidina Abubakar tauhidi ya kawo mana. Haka ne, tauhidin ka ka kai sayyidina Umaru, imanin ka ya kai sayyidina Umaru. Manzo Allah ya ce wa sayyidina Umaru, la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Imanin ku kai ba mumini ba ne sai ya zama na ni ka fi so akan babanka, akan ƴaƴanka, akan dukiyanka, akan komai. Amma bari ku ji ga wani bidiyo, ku taya ni sauraro da Allah, ko Allah zai sa muryar ta fita. Daurawa ne, bari ku ji. Ba suna ba. Kun ji me ya ce ko sai na faɗa kun ji? Yace da mu'amalanka da ibadanka da azuminka da sallanka duka Allah ba zai karɓa ba sai ka girmama annabi. Kun ji gaba ta ɗaya? To bari ku ji, ku ci gaba da ji. Sai ya ce kun ji me ya ce? Tauhidin kama Allah ba zai karɓa ba in baka girmama annabi. Ibadar kama Allah ba zai karɓa ba in baka girmama annabi. Ba in jabul fati ba in ji Daurawa. Kuma wallahi mun yarda da malami ne Daurawa, ko mun saba? In Allah bai karɓi tauhidin ka ba ya zama aikin me? Ya zama aikin banza. Ya zama aikin bazan bazan banzan wofi. Sai ka girmama annabi. Ƙarya ne in ka isa kana ganin ba za ka girmama annabi ba, a je tauhidin ka, je ka kama tauhidin babanka. Allahn annabi, Qur'anin annabi, sunnar annabi, wajibi sai an girmama annabi. Wabiya ko ba kwa so sai kun girmama annabi. Ko ba kwa so in kun kauce sai mun dawo da ku layi. Wanda ya ce ba zai dawo layi ba kuma mu ce bakin arne. Kowaye dole kawai girmama annabi dole ne, dole ne. Ko za ka mutu ko za ka sa wandon in ka ga dama ba ɗan wando ba ka sa pant. Gemu kai na Yahudawa ka cika sai kai, dole sai ka girmama annabi. Dole ne kawai girmama annabi. Ba wai muna roƙon ku ba ne, dole ne, dole ne, dole ne. Na wani mawaki ya ce abu liman ko a canza masallaci. Annabi ne liman, ko ka bi shi ka girmama shi ko ka bar mai addinin sa. A Kiristanci akwai space, a Yahudanci akwai space, addinin Buda akwai space, masu bautar rana suna da space. Sharaɗin addinin Annabi Muhammadu sai ka girmama shi. Ba roƙonku muke yi ba wallahi. Wannan faɗa ne tsakaninmu da mu da ku. Wa ba da bainana wa bainakumul adawatu wal baghdau. Yawwa, sai an girmama annabi. Duk wanda yake son mu girmama masa Ibnu Taymiyya ya girmama mana annabi. Kana son mu girmama ka sai ka girmama annabi. In ka bar annabi mun barka, in ka taba annabi sai mun taba ka. Yawwa, wannan haka yake wallahi. Ba roƙon ku muke yi ba, dole sai kun girmama annabi. Dole. Dan wannan wallahi sai an girmama annabi. Wannan wajibi ne kawai. Addinin da ba girmama annabi Kiristanci ya bi shi. Addinin da babu girmama annabi Yahudanci ya bi shi. Addinin da babu girmama annabi kada ganga ta bi shi. Dole sai an girmama annabi. Ƴan uwa, abu na huɗu da suke yake cutansu shine baza'atul lisani fi haqqihi. Bacin harce, mummunan magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin da Lawan Triumph ɗin nan yayi. Suna da baza'atul lisani akan manzon Allah. Abu na biyar ƴan uwa Shine wanda yake cutansu, sun hana da rushe dukkan wani abu da ya ta'allaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan yakan shirka. Wahabiyya sun hana mu ta'allaka da annabi. Ba wahabiyya ne zai zo ya ce maka kun ga alqubbatul khadra, koriyar kubban nan, kun san wannan koriyar kubban? Allah ya azurta mu ziyarar Madina.
Amin.
Wanda bai je ba Allah ya kai shi.
Amin.
Mu da muka je Allah ya ta maimaita mana.
Amin.
Za ku iya tunawa aka nuno wani mutumin su da suke ce ma wai Imam Ali Sunna, duk da Dr. Jaki ya mai ritaya, ya ce sunnan su dai. An gane ko? Ya je Madina ya ga wata mata ta tsaya tana munajati, ta kalli al-qubbatul khadra. Su sun ɗauka in kai haka wai kana roƙon manzo Allah ne, ba su san a Allah nake roƙo dan annabi ba. Sai su juya sai su ce a ka kalli alƙibla, ka kalli alƙibla. To ya ba wahabi ya tsinanne, ita alƙiblar tambayar ka da muke yi ita Allah ce? Ka kalli alƙibla dan Allah ya biya maka buƙata. Wancan qiblatu salati ne, wannan kuma qiblatu shuhudi wal ishqi. In kana son Allah ya biya maka buƙata an ka je annabi, in za ka yi sallah juya ka kalli alƙibla, in za ka yi addu'a ka raruma ka kalli annabi.
Shine kawai.
In ka sake billahi allazi la ka juya wa annabi baya, ka juya wa duniyar ka da lahiran ka baya, wuta za ka tafi. Aka same shi ya zo, wannan abun da kuke yi, in ji masussuka ya ce kwatakwala arnan Togo. To wannan shine kwatakwala arnan Togo. Ya ce ku tsaya ku kal, don haka in kun je Madina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, la ilaha
Allah illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha.
Allah namu annabi namu ya ka iya da mu. Eh mana ita ma ne fata ana so a ci gaba ne. Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah,
Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah,
Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha.
Kusan na motsa Shehu Burhanu saboda zakiri ne. Shehu Muhammad Nasiru ma zakiri ne. Kuma mu yi mu buga ƙirji, in ka tambaye mu bai dalili mu ce ƙirjin mu ne ba naka ba ba. Eh shehi ba wani ya ce wai aka roƙa Allah mai hukuncin buga ƙirji, sai shehi ya ce to ƙirjin ka yi da kako nashi. Ya ce a nashi ne, ya ce to ka bari ran da ya da kina ka sai ka tambayi hukunci. Eh in ji maulan mu Shehi radiyallahu anhu, Allah ya kara wa shehi lafiya. To ƴan uwa, kuna jin wannan? Daga cikin abin da suke yi, duk abin da ya ta'allaka da annabi haka suke yi. Haka suke. Albani ya kawo cikin Manasikul Hajji wal Umra, ya ce yana da kyau raudar annabi, kabarin annabi, ya ce wai zahira ce wasaniya, yana da kyau a cire kabarin manzon Allah daga masallaci. Annabi fa in ka je zaka taba jikin raudar shabbaki annabi, gashi Muhammad Nasir mun je wata umara, sai ya kai sa wayansa yana ɗaukan cikin rauda, wani mai jan rawani kamar maye ne ta ya bige wayan, sai da wayan ta tsaki, saboda kawai ana ɗaukar hoto cikin raudar manzan Allah. To ya kuma ka zo ka taɓa raudar, sai sa mun za mu yi ma za mu yi addu'a mu sai mu koma can baya ta wajen dukkatul agwas ɗin nan. Eh malam, in ma za mu yi sallar annabi na gaban mu. Eh yana gaban mu, mu ba za mu iya muna sallar annabi na baya ba. Eh muna in kuma ta maka zafi sai ka kama sallan babanka, sallah dai na annabi ne. Ko duk wannan abin da muke faɗa in ta maka zafi bar mai addinin sa, bar masa addinin sa, ba wani wahala a ciki. Daga cikin abin da suke yan uwa, suna haramta tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna haramta tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka zo ka samu bawabi ka ce masa tawassuli da annabi, zai ce maka shirka ne, ba a neman taimakon kowa, ba a kaza kaza kaza, bai kamata ka nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma kun sa abin da zai ba ku mamaki, su kuma idan sun tashi sai su nemi taimakon Ibnu Taymiyya. Daga cikin abin da suke yi za ku samu irin guraren da a nan cikin littafin gashi al-Uqudud Durriya, hatta makaran Ibnu Taymiyya kun san cinye ta suka yi.
Sosan wankan Ibnu Taymiyya da aka wanke gawan Ibnu Taymiyya cinyewa suka yi. Ruwan da aka wanke Ibnu Taymiyya, gawan Ibnu Taymiyya shanyewa suka yi. Duka da sunan me? Sun hana ku akan manzon Allah, su kuma sun zo suna yi. To gashi duk irin abubuwan da suke faɗa, suna faɗa, zaka ga suna cewa qif in mararta bi qasiyuna ala sara fihi daribul alimil mutafarridi. In ka je qasiyuna gurin kabarin Ibnu Taymiyya, ka tsaya, akwai kabarin babban malamin nan wanda babu irinsa, Ibnu Taymiyya, kai tsaya ka ziyarce shi. Wa ajab, kai mamaki, li kabarin, ga wani kabari dan mabaharan zafiran, ya taro wani kogin ilimi cikakke. Bil fadli, in ka je kabarin Ibnu Taymiyya, bil fadli, da falala, ya kasifu, zai jefe ka. Bil ula, da ɗaukaka, Ibnu Taymiyya, kabarin Ibnu Taymiyya zai baka. Wasu da shugabanci, kabarin Ibnu Taymiyya zai baka.
Ba ma buƙata.
Ce Annabi Muhammadu ne zai baka yanzu su jawo maka kaulasa. Gashi ma sai suka ce basharun yubashiru bil gina man ja'ahu. Ibnu Taymiyya mutum ne da yake albishir da arziki wa duk wanda ya zo wa Ibnu Taymiyya. In talauci ya dame ka, suka ce ka tashi ka tafi kabarin Ibnu Taymiyya. Yasurun, suka ce Ibnu Taymiyya sauƙi ne, yasurru fu'ada amin muzhibi. In talauci ya dame ka, zuciyarka tana cikin kunci, suka ce ka je kabarin Ibnu Taymiyya. Ba sun ce ba neman taimako annabi ba? Sai suka ce ainal mu'in alal qudubi idza arat, ainal musa'id inda faqdil mus'id. Ainal mu'in, wai yanzu wayyo Allah mu, inji wahabiya, wa zai taimake mu alal qudubi in mun shiga bala'i, idza arat, in musibu sun taso? Ibnu Taymiyya ya mutu. Ainal musa'id, ina mai taimakon mu, inda faqdil mus'id, tunda muka rasa Ibnu Taymiyya. Gashi a littafin su. To kun ga da wannan abin suke sai su haramta muku tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani guri ma suna faɗan ya wahidan fi kaza, ya Ibnu Taymiyya makaɗaici, ya wanda yake taimakon mu, ya me yaye mana damuwa, ya me ɗauke mana kunci, duk gashi yana rubuce a ciki. Sun hana ku akan Annabi, sun hada sada ku da Ibnu Taymiyya. Ku riƙe wannan da kyau. Abinda suke yi, sun hana tabarruki da istigasa da Annabi, haramta maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya tada wannan fitinan yanzu, har wannan dan iskan ya fito ya zagi Annabi. Kun san me dalili? An yi wani irin takuta ha a garin Kano wanda ba taɓa yin irin ta ba. Su sun ɗauka aikin su, kun san ba aikin da yake mai da wahabiya tunanin su back to square zero irin maulidi. Za su ɗauka sun yi wa'azi, sun yi wa'azi, sun ci gari. Sai maulidi ya zo, ana yin maulidi, sai su ce wai ina to ina tasirin wa'azin mu? Kano ta cika ta ɗinke, sai suka ga ashe har yanzu ba su wuce 0.00% a cikin 0.0 ko 0.1 ba su kai ba, ba su wuce 0.0% na mutanen Kano ba. Shi ne hankalinsu ya tashi, sai suka rasa me za su yi su bakanta mana. Shi ne kuka ji sun fito da maganar cewa Annabi ba haske ba ne. To duhu ne kenan a wajen ka kenan, in dai ba haske ba ne. Sannan kuma suka ce ai duk wannan abin shine Lawan Triumph ya fito ya zagi Annabi, ba dan komai ba, dan su bata mana rai, saboda mun fito mun yi murna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi kuwa a ƙarshe, na guda ta ƙarshe, ba wai na gama ba, zan dawo sakar rawo saboda su Qur'ani. Akwai wannan abubuwan da suka kawo, yan uwa, nan ina so wannan su wannan ya shafe su, dalilin su kenan, amma su ma magani ne, in sun ga za su yi amfani da shi, bismillah. Ku riƙe wannan abubuwan da su ake samun kuɓuta. An shiga wani irin zamani. Ku ji me Allah ya gaya muku a cikin Alkur'ani. Kun ga duk wannan fitintunin zamanin da wannan bala'in, Allah tabaraka ta'ala ya ce maka wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Wa ma kana Allah, Allah bai kasance ba, liyu'azzibahum, zai yi wa mutane azaba, wa anta fihim, in kana cikin su ya Rasulullahi. Allahu akbar. Caji kanka, ya annabi, ya alaƙarka da Annabi. In kaga kayi nisa da Annabi, to alamu ake maka ka kusanto da azabar Allah. In kaga ka kusanci Annabi, alama ake baka na kayi nisa da azabar Allah. Wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. Abu na biyu, wa ma kana Allah li yu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah baya azaba wa mutane in suna istighfari. Ya yawan istighfarin ka? Kana istighfari? To wannan dalilai guda biyu ku riƙe su, kar ku bari a raba ku da Annabi. Duk wanda ya zo zai raba ka da Annabi, ce me za ka bani a makwafin Annabi wanda ya kai Annabi kafin mu sake Annabi? In ya baka abin da ya kai Annabi, to ka sake. In bai baka abin da ya kai Annabi ba, ka riƙe Annabi, ɗan iska ne, ka rabu da shi. Ku riƙe Annabi. Hadisin Sayyiduna Jabir, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, ya ce wata rana rana ta yi kusufi. Yace da ta yi rana ta yi kusufi, kun san ba wanda ya san Allah irin manzon Allah. Suka ce sai muka ga manzon Allah ya fito yana sallah. Da annabi yayi sallah sai yana tsaye yana sallah, sai da muka zaci ba zai yi ruku'u ba. Da yayi ruku'u sai da muka zaci annabi ba zai dago ba. Da ya dago sai da muka zaci ba zai je sujada ba. Da ya je sujada sai da muka zaci ba zai dago ba. Can bayan manzon Allah ya yi sallah ya taso yana kuka yana cewa Allah, alam ta idni Allah tu'azzibahum wa ana fihim. Allah kamun alkawari in ina cikin su ba za ka azabtar da su ba. Alam ta idni Allah tu'azzibahum wa nahnu nastaghfiru. Allah baka yi mana alkawari ba za ka azabtar da mu ba in muna maka istighfari. Da aka yi ku riƙe amincin ku guda biyu da shi wahabiyya suke yaki yanzu, da annabi da istighfari da salatinsa. Ku riƙe annabi, ku riƙe annabi, ku riƙe annabi, ku riƙe annabi. A daina tsorata ka da cewa in ka kira annabi ya mushrik mushrik, dan iska ne zai raba ka da karka yadda, karka yadda, karka yadda, karka yadda. Ka riƙe annabi gangan, ku riƙe annabi, ku sa annabi a zuciyanku, ku koya wa yaran ku su riƙe annabi, ku koya wa yaran ku su so annabi, ku koya wa yaran ku su nemi taimakon annabi. Fil kabiri was sagiri, Allah baya jin roƙon wanda bai zo masa da annabi ba. Wa anta babullahi ayyumri'in atahu min ghayrika la yadkhul. Annabi kai ne kofan Allah, duk wanda ya je fadar Allah ba da annabi ba barawo ne sunansa. Ku riƙe annabi, ku riƙe annabi, kar ku bari a raba ku da annabi. Ƴan uwa, ku koya wa yaran ku karatu alqur'ani, ku koya wa yaran ku yawan zikiri. In kana zaune da yaranka a cikin gida, ka dinga sawa suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ku yi ta yi, ku yi ta yi, ku yi ta yi. Tana da alkawari. Alkawarin ta shine in ka zo mutuwa ba wani abin da zai halatto maka, ita za ta halatto maka. Ya ishe ku ishara a garin nan ga Dr. Jaki, shekara da shekaru yana yaƙin masu la ilaha illallah yan dariƙa. Kullum sai mun faɗe ta so 300, ya ce mu mushrikai ne, kafirai ne, arna ne. Amma da ya zo mutuwa sai ga almajiransa suna da'awan cewa ya faɗe ta so ɗaya, suna kwakulo cewa ya faɗe ta so ɗaya. Ni so 300 nake faɗa kullum, kace mun mushriki. Kai kuma malamin ka ya zo mutuwa kana cewa ya faɗe ta so ɗaya. Kun gane girman ƙarya ne? Idan zai iya mai faɗi me? Ya faɗi me? Yana ce la ilaha illallah. Ta Jaki. A haba ku kuwa ya ce baya son taimakon annabi ya faɗi, billahi lazi bai faɗa ba. Haba kai, yaƙini nake rantse muku bai faɗa ba wallahi.
Bai faɗa ba. Bare iya ba.
Haba ku kuwa.
Bare iya ba.
Ba Dr. Jaki, ai kun san kafin shi akwai Dr. Jaki 1, Fir'auna. Ai Fir'auna da ya zo ya ƙi neman taimakon Annabi Musa, ya ƙi ya bi shi, da ya shiga cikin ruwa ya bi Annabi Musa, ya faɗe ta. Ba in ya zo ya ce la ilaha illallazi amana sai amma ko laka a bakinsa ba. To shi Fir'auna fa ƙin Annabi Musa ya yi, Allah ya masa azaba, shi kuma ya ƙi Annabi Muhammadu. Kuma yanzu ban da rashin bawabiye kai tsinanne ne, ya kafirta iyayen annabi ya ce yan wuta ne, har yana faɗa yana cewa sai mun faɗa inna abi wa abaka finnari, yana faɗa, sannan ku zo ku ce yana aljanna, yana wuta.
Da shi yake so ya mutu.
Yana wuta.
Wannan shi ne aƙidarsa, da shi yake so ya mutu.
Wallahi yana wuta. Wannan yaƙini ne, ba wani kokonto, yana wuta. Duk wanda baya neman taimako annabi dan wuta ne.
Kowaye. Kowaye.
Ku riƙe salati wa manzo Allah, ku yi ta yin salati, musamman musamman da salatul fatihi lima ugulika. Ku riƙe ta, ku yi ta yi.
Ma sabak.
Eh, al-fatihi lima ugulika, kun san ma'ana al-fatihi lima ugulika? Duk abin a kai kana so ayi. Of course. Ai Allah ya riga ya yi hukunci, fariqun fil jannati wa fariqun, akwai yan aljanna akwai yan wuta. Ku riƙe salati wa manzon Allah.
Haka yake.
Duk salatan manzon Allah muna son su, masu girma ne, amma babu ya salatul fatihi. Ku riƙe ta ku dinga yi. Ita ce alfatihi lima ugulika. Duk abin da ya kulle maka sai ka ga sirrin alfatihi lima ugulika in kana yi. Ku riƙe ta, ku yi tawaita salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yawaita karanta sifofin manzon Allah, kyan annabi Muhammadu, ɗabi'unsa ga barkun ɗazu an karanta mana. Faqad kana khairul khalqi fahman mufakhaman wa za haibatin wal mashyu fi taqallu'u. Haka kai ta karantawa. Wa anjalu ainin ahdabu shafri wasi'un jabinu rasulillahi wal khulqu awsa'u.
Wa ahlam khalqillahi a'dalu khalqihi minan nasi ashaban minan nasi ashja'u kaitai. Sifofin manzan Allah in zaka kwanta ka dinga yawan karantawa, zuciyarka kana mata caji da sifofin annabi, kana hararo kyan manzan Allah, ya kyan idansa, ya kyan bakinsa, ya kyan haƙorinsa, ya kyan tafiyarsa. Zaka ji kai kadai kana murmushi. In Allah ya ga dama sai kaga kana haka kawai, sai ka ji annabi yana ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ai haka yake yi. Ku tambayi sayyiduna Warshu, Warshu ɗin nan da ake kiransa Warshu, al-Imam Warash da ake kiransa da riwaya Nafi'in, ai dalilin kiransa haka yake zama daga ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mai Shadibiya ma ya kawo baitin haka ne ko? Da kawai sai ku ji kanshi ya mamaye ku. Sai aka ce Imamu wannan kanshin daga ina? Ya ce in zan kwanta ne da tsarki da yawan salati da karatu alkur'ani, wata rana ra'aitu rasulallahi ya qara'u fiya. Ya ce kawai sai na kwanta, ni ba mafarki ba, ni ba ido rufe ba, sai na ga annabi na karatu a cikin baki na. Daga ya ce bismillahir rahmanir rahim sai ku ji kamar an watsa muku turare. To ku roki Allah ya ba ku sirrin annabi, kuna salati, kuna hararo annabi, kuna hararo girmansa sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sare mana saboda annabi Muhammad.
Ku riƙe kasratu amdahihi, yawan yaban annabi Muhammadu, dawawinu, ku dinga karanta diwani yana suranta muku annabi, ku dinga karanta ishiriniya, ku dinga karanta hamziya, ku dinga karanta alburda, ku dinga karanta ɗaibatul garra, suna suranta muku annabi Muhammadu. Kana ji kana wannan rangajin, yaranka a gida suna tsalle kana koya musu. Da haka dalili, da haka zuciya take miƙewa. Ku riƙe annabi sallallahu alaihi wasallam, ku yabi annabi. In ana yaban manzo Allah, yaranka kar ku dinga zuwa kuna sa musu su mawakan Hausa da suwaye da suwaye ɗin nan, a dinga jin su Rarara suwaye. A'a, a nemo yaban annabi, a nemo yaban annabi. In ma sai ka ji mai kidan ka nemo, ga mawakan annabi suna nan, a faɗi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku sabar wa ƴaƴanku da almajiranku da masoyanku su tashi da jin sifofi na manzan Allah. In ba haka ba, wallahi ina gaya maka wata rana sai kaga ɗanka ya zo ma da dangalallen wani. Ana magana sai ya ce maka ai mutum ne kamana ni, Allah ya tsare ni. Amma a ce Allah ya kiyaye, Allah dan manzo Allah kar ka jarrabe mu. Ɗana ya zo yana ce annabi mutum ne kamar, zan harbe shi wallahi. Billahi allazi, wallahi zan harbe shi in dai ɗana ne, wallahi zan harbe shi. Annabi ai na fi son manzo Allah sama da shi. Ƴan uwa, yawan yaban manzo Allah, kasratu zikiri, abu na ƙarshe yawan ambatan manzon Allah. Bil qiyami wal qu'udi wal julusi, duk abin da kake ciki kawai ka zauna ya rasulullah, ka miƙe ya rasulullah, kana tafiya annabi Muhammad, ka yawaita ambatansa kawai. Duk halin da kake ciki ka dinga ambatan annabi, kana ambatan annabi, kana yawan ambatan annabi. To a komai in kana yawan ambatansa, kana yawan ambatansa, annabi ya ce maka almar'u ma'aman, almar'u ma'aman. Ku riƙe annabi. Allah ya rufa mana asiri. A yi haƙuri na ja da yawa.
Amin.
Idan lokaci ya bani, akwai abu ɗaya da nake so zan karanta na ƙarshe, saboda wata magana na Sani Rijiyar Lemo, amma sai Shehu Burhan ya yi, Shehu Muhammad Nasir ya yi, ƙila in dama ya bamu mu rufe, in dama bai bamu ba akwai karatun mu na gobe a gurin zan karanta su insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya bar mu da annabi. Allah ya bar mu da annabi. Allah ya cika zuciyar mu da annabi. Allah duk mai son manzon Allah, Allah ka taimake shi. Duk maƙiyin manzon Allah, Allah ka walakanta shi. Duk mai kambama lamarin annabi da ɗaukaka lamarin manzon Allah, Allah ka taimake shi. Duk wanda yake kaskantar da lamarin annabi, Allah ka kaskantar da shi dama kaskantar. Wannan abu da wannan bawa yayi na kuntata mana zuciya masoya annabi da maganar da ya gaya wa annabi, Allah in bai tuba ba, Allah ka jarrabe shi. Allah ka jarrabe shi. Duk mai goya masa baya, Allah ka walakanta shi. In kuɗi yake da shi, Allah ka talauta shi. In mulki yake da shi, Allah ka ƙwace. In ƙarfi yake da shi, Allah ka jarrabe shi da rashin lafiya. In wani kujera yake nema na siyasa, Allah ka haramta masa. Ka jarrabe shi da kwaɗayinta kuma ka haramta masa. Dan isar annabi Muhammad, dan tsarkin zuciyar manzo Allah. Allah ka yi mana haka saboda manzon Allah. Addu'an da muka rarraba aka yi ta faɗa je shi Muhammadu Nasir ya faɗa, alal aƙalli kullum in ba za ka yi tabbaci da 300 ɗin nan da aka faɗa ba da sha, don Allah duk bayan sallah ka dinga yin kafa bakwai tabbaci da ɗin nan.
In ka yi kafa bakwai, wanda suka taba annabi nan, Allah ya mana maganin su. Allah ya gaggawa nuna mana aya a kansu, albarka. Mu yi ta addu'a, ana yi an raba a zawaya, a yi ta addu'a, Allah ya yi mana maganin su. Allah ya bar mu da manzon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gabatar da hujja ke.